أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المولى جل شأنه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا الرحمة المهداة. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka sake dawowa a cikin wannan darasi mai albarka na littafin Muwatta na Imam Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, Kitabul Aqdiyati, babun sadaqatil hayyi alal mayyit. Kai, lalle ko karatu ba research ai ba karatu ne. Babin sadaka da mai rai zai wa mamaci. Shin idan mutum mai rai yana da wani mamaci da ya rasu, in ya masa sadakan zai samu lada, wato mamacin zai ladan zai same shi? To kowa ya faɗi albarkacin bakinsa kafin mu shiga ciki. Zai yiwu? Zai yiwu. Komi da komi ko kuma wani abu ne? Zan yi karanta Alƙur'ani in ce Allah ya bashi lada. Zan yi aikin haji in ce Allah ya bashi lada. Zan yi aikin umra, na zan yi tona rijiya na? Bayan na sauƙe nawa. Eh, dama ba wanda abu ne inda an bashi haka an har abu biyu. Ana maganar sadaka akan mamaci. Bar maganar ka sauƙe nawa ko baka sauƙe. Da wannan kan dama ba mai yin sa, ai wannan ana bin ka bashi, wa yake maganar sadaka? Na? To, in na tona rijiya na ce Allah ya kai ma mamaci na ladan, na'am, Allah zai kai masa. Haka? In na raba kuɗi na ce ladan kuɗin da na bayar na sadakan nan Allah ya bashi, Allah zai kai masa. Haka ne? Ai. To kana tambaya, bismillah. Sadakan kam ba shi ya cire bayar ba, wa za a ba ladan? Ina niyan ne za ta yi dama. Niyan take bayarwa ko kuma wato a karatun Qur'ani ba niyya. Ya fassara kansa ya ce niyya ce a can ma, ita kuma ita ce za ta yi nan ne. Shi kuma Allah ma yana da iko ai ya raba muku ladan. Yana da wannan damar ya baka ya bashi. In ka tuna shi ma an karantar da mu ana yin haka. Yanzu ka gwada wa wani alkhairi sai ya aikata alkhairi. To shi kadai zai samu ko har da kai? Za a rage naka? To nan na Qur'ani shi ba da hikiman da zai haka? Na? Aikin haji dama wanda aka mata aka aikin haji ne ma. Tunda shi karatun Qur'ani a zaune kake yin shi, shi kuma can za ka yi tafiya, za ka yi harami, za ka yi dawafi, za ka yi sa'ayi, za ka yi mabitu Muzdalifa, za ka yi Arafat, za ka yi jamarat. Duka shi cikin sauƙi za a bayar. Me Qur'ani ne yake da wahala? Na? Umra yana yi. Duka wannan duk aikin alkhairi da kai ka ce Allah ka bashi ladan, zai bashi, ya baka ya bashi. Ba abin da zai gagare shi subhanahu wataala. Kun manta wani sahabi ya zo za a tafi yaƙi bai da guzuri, haka ya koma gida. Da ya koma gida da ya je ya ce to Allah, duk wanda ya taɓa cin mutunci na sadaka ne a gare ni. Allah ya karɓa. Washe gari kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce ina wanda ya sadaka mutuncinsa, ya ba sadaka mutunci. Shi ma Allah ya zai yadda ya ɗauki mutuncin da aka ci ma mutunci ma ya zama lada billin tana kuma karatun Qur'ani jama'a. Wataƙila dai akwai wanda suka ce ma ba zai yi ba ne. Yawwa. Yayi wataƙila kana Aisha sa nace kowa ya faɗi albin su dama in ji abin da yake cikin rai. Madalla. Na ƙina yi tawassulin ladan za a ba shi ma.
Ai can ba a je a yi tawassuli da aikin haji ba, ba a ce a yi tawassuli da sadaka ba. Ladan dai da kake nema a bashi a baka, me matsala ciki? Me zai gagari Allah? Ba wani tawassuli da za a yi. Ladan da kai tawassuli kake a naka da kake zama sallan kan nan da kai na asban nan, lada kake so ko tawassuli? To me yasa shi ba zai samu ba? Akwai wanda suke cewa ba a karanta Qur'ani tabbas a aika mace. Wannan har da magabata akwai wanda suke da wannan fahimta. Don dama ina so in ji ne. Akwai wanda suka ce lalle ba zai yi ba hakan. Akwai wanda suka ce kai, ai in ma akwai wani abu da ya kamata a sakawa wani da shi, Alƙur'ani shine gaba. Tunda dai har za a yi aikin haji, aikin haji duk har ya ƙare ba karatun Qur'ani ciki? Babu ne? To ko dai za a ware karatun Alƙur'ani cikin aikin haji sai a ba da sauran ladan na Qur'ani sai a hana. Ya? Me ya ka karanta ni ka dawafi ne? Karanta min abin da aka karanta a dawafi ana dawafi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shine addu'an dawafi. Akwai lada ciki ko babu? Za a ba wa mamashin ko ba za a ba shi ba? Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba ne? To ni shi yasa nake cewa kullum dai aƙalla dai mutum yana da huki, yana da bawa kai dai abun nan inci tukunna. Sai kai tunani. Ana iya bayarwa kuma ladan zai je same shi. Lalle akwai wanda suke cewa baya yiwa dai. Akwai wanda ma ya ce addu'a in ba ɗanka ma ya ma ba zai yi ba. Don na ji in ba ɗanka ba ne ya ma addu'a ma ba za ka nace okay, wato ɗansa ne kada ya masa sallah ran da ya rasu. Kar ka je can, kar ka yi sauri, hujjojin sun yi yawa. Ran da ya rasu ‘ya'yansa ne kada suka masa sallah, wanda suka zo sallah nan me ya kawo su? Yi masa addu'a, Allah ba zai karɓa ba, ‘ya'yansa ne. Da aka yi shi magabarta, manzo Allah ya ce ku yi wa addu'a ga ɗan uwanku ne masa gafara, da ‘ya'yansa yake? Haba jama'a. Har kawai yanzu sai wani ya zo, ustazi ya zo ya ce muku ai ba zai ba, shi kenan sai ka yadda. Duk wannan kai ba zai zo ma abu ba, ka samu abin da zaka nitsar da kanka akan abu ne wanda yake gashi nan a filin Allah baya bukatan tawi, kar ma ka tafi rabbana ighfir lana. Sallah dai ga mamaci addu'a ce. Me kuke cewa? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afi, shi banda shi ko? To sannu. Na? Zaka? Ko mu ce banda shi, shi kan in kai da dama farilla. Ai shi yasa ɗazu da Ustaz Rabi ya ce aikin hajin sai wanda ya sauke nashi, ko ba haka ba? Yanzu misali ita sallah, dama sallan farilla masala an yi wannan sallan ne don mai yin sallan nasa ne, haka ne? Kaga kuma ba zai samu dama ya yi wata farilla ya ce a bashi ba. Ina fata mun fahimta. Yawwa, wasu ma ka san ma da suke cewa ba zai yi wa ba, har da cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. To shikenan, tunda laysa lil insani illa ma sa'a, ba abu da za a saka bashi har na aikin hajji ma ai ba sa yin sa ba ne, har a biya masa bashi ma ba sa yin sa ba ne. Kuma annabi ya ce bashin Allah ya fi cancanta a biya shi. Aka je ya biya. Wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullahi, mahaifiyata ta rasu, da na san da tana da ikon za ta yi cika mata mata aikinta ne. Me yasa Abu Dawud da makaranta annabi ya ce babu abu mafi alkhairi ga mamaci kamar a tona mai ruwa? Aikin sa ne? Indai haka ne ba sai mu hukunta mu dakatar da ayar kawai. Laysa lil insani illa ma sa'a. Na'am, laysa lahu illa ma sa'a, ba za a ɗauki aikin wani a bashi ba. Amma ai wannan an mai ne, ko ba haka ba? To ba na wani ba ne har yanzu aka ɗauka, nashi aka ɗauka aka bashi. Ayan ba abin da ya same ta. Yanzu ni in je lahira ba da aiki mai kyau, a zo a samu azarama a ɗauki nasa a biya ni a bani, an yi daidai? To amma azarama ya kafin ya tafi ya min nawa, kuma bayan na tafi ce wannan nawa ne, in an ɗauka sai a ce na azarama aka wata aka bani. Sannan as-sadaqatu alal mayyiti sadaqatul hayyi, mai rai yayi wa marigayi sadaka. Haddathani Malik An Sa'id ibn Amr ibn Sharahbil ibn Sa'ad ibn Sa'ad ibn Ubada, ko Sa'id ibn Sa'ad bin Ubada, an abihi Sa'ad bin Ubada an jaddihi annahu qala kharaja Sa'ad ibn Ubada ma'a Rasulillah. Sa'ad dan Ubada suka fita da manzon Allah fi ba'd maghazihi, a wani sashen yaƙe-yaƙe da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya halarta. A nan ya ce Daumatu Jandal sunan yaƙi, Daumatu Jandal, yaƙin da suka je da manzon Allah din. An yi shi ne a Rabiul Awwal sanata 50, shekara ta 5 a watan Rabiul Awwal. Haka Ibn Sa'ad ya kawo a cikin Dabaqatul Kubra na tarihi. Daumatu Jandal shine yaƙin da Sa'ad bin Ubada ya je da manzon Allah. Fa hadarat ummuhu alwafatu bil Madina. To ya bar mahaifiyarsa a gida a Madina sai ta rasu. Faqila laha, aka ce mata kafin ta rasu, ausi, ki wasici. Magana ta ce fi ma'usi, akan me ki wasici? Aka ce, ta ce akan me zan yi wasici? Almalu malu sa'adin, sa'adu ne nake ɗana, sa'adu ne nasa ne, wani wasici zan yi in ce a masa yaya? Dukiya ta dukiya sa wani ne nake da shi na sa'ad ne. To fatofiyar qabla an yaqdama sa'adun, kuma hakan aka yi kafin Sa'ad radiyallahu anhu ya dawo Madina, ita kuma Allah ya ɗauki ranta, ya ta koma ga Allah. Falamma qadima Sa'ad ibn Ubada, da Sa'ad ya dawo, zukira lahu zalika, aka ce masa ai ga abin da aka yi da mahaifiyarka cewa ta yi wasici, ta ce ba za ta yi ba, ai dukiyarka ce. Faqala Sa'ad, Sa'ad ya ce ya Rasulullahi, hal yanfa'uha an atasaddaqa anha? Manzo Allah, yanzu in na ba da sadaka dukiyar nata, na ɗauka na bayar mata sadaka, dukiyar zai amfane ta? Faqala Rasulullahi na'am. An gama, shikenan. Duk wani zancen da za ka kawo wani magana ta gare. Kala Sa'adun haidu kaza, to gona tauri kaza, sadaqatun an hali haidin sammahu, ya faɗi wata gona ta dibinonsa, ya ce to wannan gonar na ba da ita ta zama sadaka, sadakan Allah ya ɗauki ladan ya bata. An wuce wurin. Yadda zai kai ya za a yi wannan ya rage nashi, shi Allah ba wanda ya ce ka shiga. To ga maganganun da yanfa'u zalika inda Allah fadlan minhu ta'ala, wannan falala ce ta Allah wanda Allah yake yin sa akan mai imani. An yudrikahum ba'da mautihim amalul birri wal khairi, Allah zai riskar musu da aikin alkhairi da aka yi bi gairi sababin minhu, alhali ba su suka yi ba. Wala yalhaquhum wizrun, amma idan aiki laifi kuma da dukiyar, laifin ba zai same su ba. Wannan kun shi ma mutane da sun saba su gaya mutane idan aka ɗauki dukiyar mamaci aka saba Allah sai zai same shi. To nan ne laysa lil insani illa ma sa'a. Wannan aikin mummunan abu ne, saboda haka aikin zunubi in an yi ba abin da ya shafe shi, amma aikin alkhairi da niyyar ya same shi kuma, amma in mai yi yayi wa kansa ne, to nan kuma shi za a rubuta ladan. Wannan falala ce ta Allah madaukakin sarki. Munan fatan mu Allah bayan mu amana mutum ya shuka wa kansa alkhairi kafin ya tafi jama'a wallahi. Na'am, kowane wayewan gari muna ƙara me kusantan tafiyar tana ƙara ƙurewa ne, za a je ƙarshe ne. Aka ce wai tafiya in ta kai cikin ɗaki, hanya in ta kai ɗaki, wato ba wani ƙofa inda za a fara ƙarta, kuma ba za a juya ba. Ya kamata mu yi wa kanmu tanadi mai kyau jama'a. Wannan numfashin shine dama da Allah ya ba mu. Idan muka yi amfani da numfashin to mun yi wa kai, idan kuma muka bari yana tafiya haka kawai shikenan har lokaci ya zo ya gure, ba dama kuma na komawa. Ya ce wala sharra in lam yakun lahum fihi sababun.
Amma idan mutum shi ya gina sharri ya bari, to nan ka dusar da aka yi ɗabbaƙa shi zai je same shi, don shi ya yi aiki. Amma mutum ba naka a ciki, bayan ka ne aka gina sharri, ba abin da shafe ka, ko da da kuɗinka aka yi shi. Amma in kai ka shuka sharri, sai zama sharri yana yin gaba, yana gudana a bayan ka, zai same ka saboda aikin ka ne. Allah ka tsare mu. Haka sai mutane mu shuka alkhairi. Mutumin da ya gina gida ana fasikanci a ciki, shi ya shuka kayansa, ba yayansa ba zai shuka masa, shi ya yi. Duk sanda aka zo aka yi, to shi ya sabbaba shi. Ba shi yana kawo kuɗi kuma jama'a da yawa, daily income ne. Eh, gwanda mu kokarta mu yi. Shikenan har sun datse sharri. Sun taimaka mai dai sun datse sharri. Wato yanzu abin na income din baya zuwa. Wannan income ne ko outcome ne kam? Na'am. Subhanallah. Na? Allahu akbar. Allah ya kamata jama'a mu zama masu hankali. Hassan al-Basri, wani malami ya ce masa, faƙihai suna cewa shi ina kaga faƙihi? Yana shi masu warware irin wayannan ya ce a ba su ne, ba shi ne fiqihu ba. Fiqihu Allah ya ce abu kaza ba kyau ka daina. Ya ce abu kaza mai kyau ne ka kafe wajen aikata shi kullum. Wannan shi ne fiqihu. Kamar da wani ya ce, ya tambayi wani faƙihi ya ce, wai kai kam da ya kake cin abinci? Sai ya ce ina wanke hannuna, in yi bismillah, in ci da dama, in na gama in ci alhamdulillah. Sai ya ce a kai ashe kai ba ka fahimta ba. Ya ce ka ci halal ko ta yaya ka ci kawai ba wani. Amma don ka ɗauko haram, ka wanke hannu, ka yi bismillah, ka ci da dama. Na? Yawa in ka samu halal ka haɗa da wancan, madalla. Wannan sunna ta haɗu da farilla har da mustahabi. Amma in dai haramun ne, ko ka wanke hannu ai bai wanku ba. Ko ka yi aswaki ka yi brush bai burushu ba. Haram ne. Zai yi ne? To, mu kiyaye duka biyu jama'a. Wallahi jama'a numfashi jari ne gare. Illa iyaka duk wata hikiman da kake da ita numfashin nan ne kadai. Ran da ba shi, shikenan lokaci ya ƙure. Allah ka samu azantu. Haka wannan shine ra'ayin Ibn Abdul Barri rahimahullah akan maganan sadaka. Mai rai yayi wa mamaci sadaka, ya ce ga hadisin nan karara akan za a yi kowane irin abu zai. Hadisin haji mun gani, hadisin abu na rijiya mu wace mai rage sauran ku dinga yin kiyasi kawai mana. Koya dama kiyasi ina ana yi ne in an samu dama sai a dinga ɗoɗɗora wasu akai. Na me zake da ku toshe aikin alkhairi? Ce ga dalilai ya bayyana ga rijiya, ya bayyana ga sadakan gona, ya bayyana, ya ce duk wannan sun ishe mu. Wannan raddi yake wa waɗanda suke cewa kar a yi. Yace wannan datse aikin alkhairi ne bayan mutum bashi. To Allah ka ba mu iko yi. Wanda kuma yake yi duka Allah zai gadar masa wanda za su masa bayansa. In dai kana da magabata kana ta ƙoƙarin yi musu alkhairi, to kana yi wa kanka ne. Wato riba biyu, su su samu, kai kuma za ka samu a bayanka. Wasu insha Allah ko ba naka ba ne za su tsaya maka akai. Wannan shine aikin hankali jama'a, mun ƙoƙarin mu yi aikin hankali. Mutane sun fi son gina duniya akan gina lahira. Kullum wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam haka yake. Tunda dai kuka ga annabi yana tambayan sahabbai cikin kuwa ya fi son dukiyar kansa akan dukiyar magada, suka ce a'a sun fi son nasu, annabi ya ƙaryata a ce ba haka ba ne. To mu ne za mu tsira kaka zaman? Allah saka wani bawan Allah ana ce masa Ar-Ruhaili, wani balarabe ne. Kwanan nan na ga biliyoniya ne fa, dukiyarsa gaba ɗaya ba da ita fi sabilillah. Billions ba na abu na dala ne, wallahi dukka ya fita daga dukiyar gaba ɗaya. Ya ce to yayi in dai rayuwa ce yayi ta yanzu, in dukiya ce yayi, in mulkin duniya ne ya samu, yana neman na lahira. Wallahi duk kuɗi ya cire ya ba da Allah. Na Ar-Ruhaili Ai malam, ina ana wannan magana dukiyar ‘ya'yan sun girmi, ana magana me za su samu. Kamfanoni sun yi abubuwa. Yanzu misali ɗan tatan nan, ɗansa fa yana cikin namba na mutane masu kuɗi a duniya shi ma. Kana magana shi kuma a bar masa buhun dawa ne? Ruhaili na kwanan nan na gani wallahi. Mutumin Saudiya ne. Duka dai jama'a, duka sauran abun da ya rage kawai da zai rayu kan numfashinsa ya gare ci. Yace sauran duk yana so ya je samu ne a wajen Allah. Amma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa azama ajra. Wallahi rai kuma ba zai iya ba sai dai ko. A hakan ya ba da labari, ya ce akwai wani malami ya taɓa taimaka mishi lokacin ya je jarabawa. To kuma ana ɗaukan yara su tafi makaranta gaba. To amma interview da ake yi ana ba da riyal 1, shi bai da riyal 1. Shi ne dalilin da aka ɗauke shi ya fita cikin ɗalibai, bai samu daman zuwa ba. Sai ya tafi, akwai lesson da ake yi, sai ya je da suka yi lesson ɗin kuma sai ya ci, aka ba da jarabawa sai ya ci. Malam ya ji daɗin, sai ya ɗauki riyal 1 ya bashi. Da gudu da aka tashi ya bi wancan mutanen ya kai riyal 1. Dalilin da ya yi karatu, karatu ya zama sila na arzikinsa. Da ya yi kuɗin nan ya dinga yawo yana neman mutumin nan. Shekara 16 yana neman mutumin nan ya saka masa da alkhairi, bai same shi ba. Sai a ƙarshe wata rana yana tare da ya yi wata mota mai kyau, sabon mota. Ka san an ce mota mai kyau a Saudiya ba irin nan ba ne. Kawai sai ya sauka wata anguwa, kawai sai ga mutumin nan. Da ya gan shi ya zai masa sallama, ya ga yanayinsa ya canza, ba sana'a ma lokacin ya same shi, ba abin da yake yi. Ya ce masa, ni kam da me sana'anka ne? Ce koyarwa nake, amma yanzu na yi ritaya, ka ga yanayin yanzu. Sai ya ɗauke shi, bai masa maganan komai ba, sai sa shi a motar, suna tafiya suna hira, suna tafiya suna hira. Sai ya ce masa, ni kan ka tuna a shekarar kaza sanda kake ba da lesson a gari kaza, a anguwa kaza, akwai wasu ɗaliban da ka musu har ka ba wani kyauta sanda ka ba shi jarabawa ya ci? Ya ce, ashe baka manta ba? Sai ce ai ni ne. Ce kai ne? Ce ai ni ne. Kafin nan kuma sun isa inda zai je, ya je gwada masa estate. Wallahi shi ya ba shi estate ɗin gaba ɗaya kyauta. Sai ce kai, ya yawa estate ɗin ne. Sai ce kai, bai yawa ba, wannan motar da take a jikina ma har da ita. Ya ce wannan duka wallahi har yau gani nake ban saka maka abin da ka mini ba. Ya ce ko ka san na zama kaza, na zama kaza ta dalilin silan riyal 1 da ka bani nan? Ya ce wallahi duk abun da na mallaka ba na ganin sa a komai akan wancan riyal ɗin da ka bani. Wannan shi ake ce masa mukafa. Wallahi. To da na ga abun da yayi ne, sai na koma ina karanta sirarsa, shi Ruhaili din. Shine sai na ga irin wayannan, wato abun a jikinsa yake. Ce ba abu mamaki ba ne don ya fita daga dukiyar gaba ɗaya ya ba da, ya ba wa Allah ita. Kawai ya koma ya tare harami yana jiran mutuwa. Allah. Ibn Abdul Barri ya ce wa yaltahiqu bis sadaqati al-itqa anhu, hace hadda ka yanta bawa ma. Bawa musamman ka ce to bawan nan na baka yanci, ladan ba da yancin da na maka nan Allah ya kai wa mahaifina ko mahaifiyata. Zai yi haka. Yace wa yaltahiqu al-itqa, inji wane? Ibn Abdul Barri ce wannan kam indal jumhur, duk malamai mafiya yawa, ya ce khilafan lil malikiyyati. Yasa nace muku akwai waɗanda suke hanawan, har da malikiya tana ciki, cewa ba a karanta alqur'ani da wannan maganan. Gaskiya kaga har ƴan malikiyan ba su yadda da magana a cikin masabar ba, saboda dalilai da suka kewaye maka sun fi yawa. Wataƙila suka ce a'a, wataƙila abun da muke faɗa daban, abun da Imam Malik yake magana sa daban. Ba mu gane. A zai yi kuma ya zama na lalle wannan Imam Malik ya faɗa, amma mutane ba su bi shi akai ba. Na'am, huwa bashar. Dan adam ne, yukhdi wa yusib. Zai iya yi samun daidai, zai iya samun sauran wani abun da ba zan iya faɗa ba ne.
Waqtulifa fi ghairi sadaqati, an yi saɓani yayin mana sadaka fa min amalil birri hal yasilu ila al mayyiti kal hajji was sawmi. Kace ah, da nassi kuma hadda waqtulifa, ina za ku yi da nassi cewa wani ya ce ya Rasulullahi, mahaifiyata ta rasu bata aikin haji ba, zan iya mata? Yace ai bashin Allah ne ka biya. Sai wannan ba magana waqtulifa, ko ba gane ba? Lakin ma qala bihi al-mashhur laysa bima'rufin, fa nassa al-mudawwanatu wa ghayruha annahu yatadawwa anhu bil ilmi. Har ma Maliki suka ce a Mudawwana fa Ibn al-Qasim an tambaye shi kan Malik yakan halatta a yanta bawa a ba da ladan ga marigayin mutum. Malik ya ce zai yi. Haka kenan waɗanda suka ce Malikiya tana hana, wataƙila wannan maganan ba su riske ta ba, sai ya zamana kenan maganan wasu ne akan Malikiya, ba Malikiyar ba zalla take wannan magana. Allah ka sa mu fahimta. Wa haddathani Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha zawjin nabi anna rajulan qala li rasulillahi, wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ummi iftutilat nafsuha, wato mutuwa ta mata shigan bazata, mahaifiyata mutuwa ta mata shigan bazata. Uraha, wato da ta zo rasuwa sai Allah ya kame harshenta, ba ta yin magana. Wani kaga sai yayi kwana da kwanaki ga numfashi amma ba magana. To irin haka shi aka ce masa iftulitat nafsuha. Uraha, ni ina zato, in ji ɗan da ya je gaya manzon Allah, ce a zato na fa ni da za a ba ta daman ta yi magana za ta yi sadaka. Law takallamat tasaddaqat, da ta samu damar yin magana to za ta yi sadaka. Afa atasaddaqu anha ya Rasulullah, ce kai kana gani ya Rasulullah zan iya mata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, za ka yi mata wannan. Har yanzu akwai guda da ta rage akan ba za ba, akwai saɓani akan ai. Da riwayar dan Muhammad bin Ja'far ibn Abi Kathir daga Hisham bin daga Bukhari wa khamsatu rijal inda Muslim Hisham bi lafzin azunnuha, ba uraha, don lafazin uraha da azunnuha ma'ana ɗaya ne. Ita kalman ara ko ra'a tana da ma'anoni masu yawa. Akwai ina gani, ina gani shi ma na Hausa akwai majazi akwai haƙiƙa. Ina gani wannan abun nan fa in an yi kaza kaza kaza, baya nufin wannan a zaton sa ne. Haka ne? Ni fa wannan abun ni fa a nawa ganin da an yi kaza da kaza da kaza, wato a hange ne ba wannan ganin ba. Haka zalika kuma akwai sani wurare. Ara yana da ma'anan alima a lugha. To a nawa zaton a riwayar Bukhari da Muslim azunnuha ba uraha ba, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta. Walau takallamat biha tasaddaqat aw anna sa'dan ma Arafa fi bima waqa fa inna rawi sabiqi Sa'id ibn Sa'd waladahu Shurahbil mursalan fa ala takbir lam yattahid rawi al-ithbati wa rawi an-nafi fa yumkinu al-jam'u bainahuma wala tanafi bain hadha wa bain hadith Ibn Abbas al-mutaqaddim fi an-nazar anna sa'dan inna ummi ma tadu alaiha nazar wa lam taqdi. Akwai riwaya da ta zo cewa Sa'ad yana cewa mahaifiyata ta yi bakacin za ta yi abu kaza amma ba ta samu dama ba. To kaga wancan zai zama nauyi ne a kanta, ba ɗaya yake da kaman sadaka ba. Wancan ai in an ce abu bakace ya zama dole akan mutum sai yayi. Wa haddathani Malik annahu balaghahu, labari ya riski Imam Malik, anna rajulan min al-ansari, wani mutumin Madina, min Bani al-Harith ibni al-Khazraj, sune Khazraj din, tasaddaqa ala abawaihi, yayi wa iyayensa sadaka bi sadaqatin fa halaka. To ya fitar da sadaka ne, yace wannan sadakar ta iyayena ne, to sai suka rasu. Ya fitar da ita, iyayen suka rasu, tasu aka fitar musu suka rasu, yanzu ya zama gado kuma ai, tunda sun rasu sun bashi ko. Fara fawarithat ibnahu mala, Sai ɗan ya gaji wannan dukiyar, kuma gona ce, wa huwa nakhlun, shine gona. Fasa'ala an zalika Rasulullah, sai ya tambayi manzo Allah. Annabi ya ce qad ujriyat fi sadaqatika, ujirta fi sadaqatika wa khudha bi mirathika. Wannan shine Allah. Manzo Allah ya ce ai duk biyun shikenan, kaman da aka yi wa wancan sahabin, me sunan shi, Yazidu da babansa Ma'anu, Ma'an dan Yazid. Ba ya ce babana ta sadaka bi sadaqatin ba, fa wada'aha inda rajulin fil masjidi. Ya ce babana ya fi da sadaka sai ya je ajiye, ni kuma sai na ɗauka. Da na ɗauka na zo da ita gida, sai ya ce a wallahi ma iyaka aradtu, ba kai nake da niyyar ya ɗauki wannan sadakar ba. Shi kuma ya kai ƙaransa gun manzo Allah. Manzo Allah ya ce laka ma nawaita wa laka ma akhadta. Kowa ya samu abin da yake buri. Kai kayi niyyar zaka yi fi sabilillah, to je ka, Allah ya karɓa fi sabilillah. Kai kuma samu kai ko, to Allah ya baka. Sadaka ka samu an ajiye ka ɗauka, naka ne. Kaga sadaka ta dawo gida, amma kuma Allah ya karɓa. To abin da aka yi nan kenan, an fitar don a yi fi sabilillah, suka rasu ba yi ba, ya zama gado kuma bayan su. Sai ya kai zatonsa annabi zai ce ya bayar, sai ce a riƙe, iyayenka sun samu sadaka, kai kuma ka samu gado. To nan za mu tagaita, ba zan yi garajen shiga abin da ban nazarce shi ba. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, ashe ban sani ba, na yi ta karatun baya ne, da yake mun daɗe ba mu yi Muwaɗɗa ba, kuma na kasa buga wani tambaye shi ina za mu kwana. Za mu tashi kitabul wasiya, tunda kitab ne mai zaman kansa, to mu yi shi da na fi jin daɗi gaskiya sai na yi bahasi sannan nake yin karatu. Bahasi na bai zo kan nan gun ba, bai dace kuma yanzu haushi haka kawai ba, ba zan samu daman ba. Wai muna yin maganan fassara da harafi da fassara ba ne, muna so mu samu fiqihu da yake cikin hadisa. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mu kuskure kuma Allah ka mana gafara. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Mun karanta shi a baya, ka manta, cikin Sunan Abi Dawud. Zaka iya bashi. Aka ce zaka ware shi da kyauta. Suka ce i mana, magana mafi rinjaye za a iya ware shi. Musamman me yasa ka bashi kyautan? Na'am. Biyayya ce ba zai hana. Sauran su ma suna so su kyauta, su yi biyayya. Dan fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Zance mafi rinjaye aka ce maganan annabi ce ba zan shaida wancan zalunci ba, ai mun karatu akan shi. Muka ce magana tana da magana, akwai bukatan tafasil da yawan gaske akan maganan Numan bin Bashir, hadisin Numan mun karanta shi a cikin Sunan Abi Dawud. Na'am, zance mafi rinjaye zaka iya yi, zaka iya kyauta ga ɗanka, amma dai a ɗa dai mafi yawa ana bashi a bashin kyauta ne. Mun bambanta ko tsakanin menene kyauta, menene sadaka, ko da me kuma ɗayan, da zakka da taimako, duka mabambanta ne. A Balarabe akwai sadaka, akwai hiba, akwai aba, akwai nahal. Ai mun karanta shi a nahal ne, kyauta. Ka ɗauki abu, duk abun da za ka yi shi baka zaton, baka tunanin ya dawo ko a ninka ma sama da shi, kuma baka ma sa za a baka lada gun Allah ba ma, don zai yi ka ɗauki kawai kai ba kawai kyauta ka bayar. Amma sadaka daman shi ba a yi shi sai da me baka bukatan daga gu wanda ka bayar wani abu ya dawo maka, kana neman sa ne kawai gun Allah. Kaga da bambanci, wancan ka ba da shi har Allah ma baka sa wai ka samu wani ba damuwa, kawai kayi ne, ko ba gane ba. Musamman kyautan da ake wa mata mafiya yawa, ba wanda musamman lokacin da yake neman aure, to ba mai sawa a rai Allah zai biya shi. A ba mai sawa a dan tura mata kuɗin kati, kuna sawa ne? Ba wani ka tura mata sai a mata iPhone. Jiya nake ganin abin tausayi, wata yarinya ce wani ya tura mata kuɗi miliyan 10, eh, ya saya mata wayar miliyan 3 ne. Oh, muna neman yadda za mu gina masallaci da islamiyya. Amma kuma ana da gaske ne fa, ana yi fa cikin daɗin rai, kuma zai yi wannan abun saboda yana son ya Kuma fa wallahi ta ce ba ta gan shi ba, ba ta san shi ba, bai san ta ba. Kuma har da rubuta mata wallahi shi yayi ne kawai, baya neman, ƙarya yake yi, wai baya neman kawai gunta. A daidai ya zuba ruwa dai. Yawwa. Dama Allah ya jarabci mutane akan aikin alkhairi. Shaytan ya'idukumul faqra wa ya'murukum, wannan shine ya'murukum fa wala sanda na girgiza kai na ce, oh Allah sarki, ashe ana yi iPhone me Max promo ne me ma'ana ne miliyan 3 da wani abu ya saya mata waya, kuma aika mata kuɗi dala 10,000 na kuɗin da canji ne miliyan 10 ka ba yarinya haka kawai. Yana zaune a masallacin anguwansu, in zai zo masallacin, ko kun ji me nace? Yana zaune kuwa a masallacin anguwansu, in fa zai zo za a nemi taimako ba zai bayar ba. Ya ce kuma mutane malamai yan damfara ne masu ci da addini. Ba zai faɗa ba? Zai faɗa. In fa zai zo masallaci zai yi ko ba zai zo ba? Ko musulmi ne yana neman lahira ya samu aljanna ta wannan hanya. Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka duk abin da ka ba mu, ka ba mu ikon sarrafa shi ta hanyar Allah. Na'am. Ban ji ba ka.